وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Na kamar yadda karatu ya gabata, waɗannan ayoyi duka suna magana ne akan hukuncin fuskantar alƙibla wacce Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa zuwa gare ta, ma'ana ɗakin Ka'aba. Da suna fuskantar Baitul Maqdis, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su juya su kalli ɗakin Ka'aba. Jiya mun tsaya a kan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ma'ana kamar yadda muka zaɓa muku alƙibla matsakaiciya, wato ɗakin Ka'aba, hakan nan kuma muka sanya ku al'umma matsakaiciya. Kamar yadda bayani ya gabata, alƙibla ɗakin Ka'aba ta zama matsakaiciya ne saboda nan ne tsakiyar duniya, nan ne tsakiyar duniya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa wannan alƙibla wacce ita ce wasatan, zaɓaɓɓiya, khiyaran, zaɓaɓɓiya mafi daidaito wacce take tsaka-tsakiya, saboda ita ma al'ummar tsaka-tsakiya ce, ita ce mafi alkhairi. Ko kamar yadda Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance ku ne mafi alkhairin al'ummomi. Don haka wannan al'umma ita ce zaɓaɓɓiya, ita ce mafi daidaito, ita ce matsakaiciya a tsakanin al'ummomi, ita ce fiyayya a cikin al'ummomi gaba ɗaya. Jiya mun ambaci fiskoki na yadda na kasancewar ita wannan al'umma yadda ta zama tsaka-tsakiya. Mun ga cewa a addini da shari'a da imani da aƙida duka wannan al'umma a tsakiya take, tana tsakanin al'ummar Yahudawa da al'ummar Nasara. Mun ga tsakaituwa na wannan al'umma tsakanin Yahudawa da Nasara a babin imani da Allah. Yahudawa mutane ne masu aibanta Allah Maɗaukakin sarki, masu suka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, masu siffanta shi da munanan siffofi. Sa'an nan har ya kai ga suna siffanta Allah Maɗaukakin sarki da halitta, suna siffanta Allah da mutum. Littattafansu da suke hannunsu, waɗanda suka harrafa littafin Allah, wato suka canza littafin Allah, sun cika shi da irin waɗannan maganganu na suka da aibanta Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da su kuma Kiristoci suka yi guluwi, suka wuce iyaka wajen girmama mutum, har suka kai shi matsayin Allah. Kaga kenan Kiristoci suna jin cewa Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne, har ya kai ga wanda suke so cikin mutane za su ɗaukake shi, su ɗaga shi, su kai shi matsayin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda suka yi ma Annabi Isa alaihi salam, suka ce ɗan Allah ne, suka ce shi ma Allah ne, suka ba shi ayyukan Allah, yana halitta, yana azurtawa, yana shi yake karɓan tuba da sauransu. Haka a babin annabawa sun yi guluwi su Kiristoci wajen girmama annabawa. Isa alaihi salaman da suka bashi har matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Su kuma Yahudawa Suka aibanta annabawa, suka yi musu jafa'i, har ya kai ga har kashe su suka yi ta yi, suka yi ta kashe annabawan Allah. To haka a babin annabawa suke. A babin shari'o'i mun yi bayanin yadda waɗannan al'ummomi guda biyu suka kasance. Haka har babin abin da ya shafi abubuwa na abinci da sha da ibada da sauransu. To a kowane babi mun ga yadda ita wannan al'umma ɗin take tsaka-tsakiya. Babin imani da Allah, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi imani da Allah, tana girmama Allah, tana siffanta shi da siffofi na kamala, ba ta aibanta Allah Maɗaukakin sarki, ba ta siffanta shi da siffa ta naƙasa. Sa'an nan ba ta siffanta ko kamanta Allah da mutum ko da halitta. Duk ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta yin haka. Haka a babin annabawa, sun yi imani da waɗannan annabawa gaba ɗaya.